Jarabawan wani ya fi na wani, amma tare ake yi. Saka nan ba wanda, ba kuma wanda zai escape. To menene mutum yake da buƙata? Ashe ba idan ka fahimci kai waye, ka fahimci me ya hau kanka, ka fahimci ina za ka sa wannan, ina yaya za ka yi har aka tsara maka, ban ga dalilin da zai baka dama ya zama cewa ka saba ba. Ban ga dalilin da zai baka ya zama cewa akwai taksiri ta ɓangaren ka ba. Kuma me muka ce? Wai mun ce ne wai muna so Allah ya tabbatar da addinin shi da mu, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Wai mun ce wai haka nan muka ce, amma sai mu waye gari in an kalli rayuwarka da na abokinka ɗan jahiliya ba bambanci. Ai wani ma an kalli rayuwar shi da ma ɗan iskan jahiliyan ma duk ɗaya ne, ko da ma aboki ba abokin shi ba mutumin kirki. Kamar yadda na fara da bayani cewa misali ya kamata kai in an kalle ka ya zama kai ba ma ɗan jahiliya ne zai kalle ka ya koyi da kai ba. Ya kamata ya zama cewa ɗan uwa ne zai kalle ka ya koyi da wani ɗan uwa ba kai ba, wanda shi ma ya fahimci harka. Ya kamata ya zama kai role model wanda za a kalle ka a fahimci yaya ya kamata a zama. Amma sai muka wayi gari ba mu ma zama role model na mutanen gari ba, kuma wai mu ne aiki yake hannunmu. Akwai wani abin da misali zan kawo a ƙarshe, amma zan fara kawo shi a nan gurin. Wannan duk ina shimfiɗa ne akan maganar da zan shiga. Ina shimfiɗa ne akan maganar da zan shiga saboda a fahimci me nake cewa. Kuma ashe ba mu san halin da muke ciki ba, muna cikin halin danniya ne. An kama, an murƙushe mu, ana zaluncin mu, ana kuma neman kuma ma a murƙushe mu ta kowane hali mai yiwuwan ya samu. To kai kuma a wannan halin sai aka samu kanka kai da ake makulla ma makirci, kai kuma wani abu, wani sabgan gaban ka ya dame ka, ba aikin da yake gaban ka ba. Kai wasu harkokin da wasu abubuwan can daban suka dame ka, ba aikin da yake gaban ka ba. Ashe bai kamata mu shiga cikin hankalinmu ba, mu fahimci wani hali muke ciki, mu suwaye, sannan wani hali muke ciki, sannan menene a gaba da mu. Mun san cewa kowannen mu nan wai muna jiran Imam Mahdi ne, ko? Ba kuma maganan gaskiya, Imam Mahdi zai bayyana ne rundunar shi ba sa nan? Ko kuma muna ganin cewa wasa ne, ko ba mu ba ne, ko ba mu yadda da alkawarin da abu yake yi mana ba ne, ko kuma mun ɗauka ƙarya ne, ko mun ɗauka wasa ne, ko kuma wani abu ne wanda zai zo ya wuce lokaci ɗan gajere shikenan, ko kuma dai kawai dai wani abu ne wanda kawai dai a dai, ko kuma dan babana na yi ko dan mamana na yi shikenan ni ma sai idan ma baban da maman ba su sa dole ba shikenan sai a fasa. Wato abubuwan da nake sai magana suna da yawa, sai dai zan rarraba, ba su ma yi kama da juna ba, suna da. Na ɗaya, ya kamata ba sai na riƙa kawowa daga abin nan ba. Mun fahimci, mun san wajibin biyayya ga imamin zamanin mu. Mun san ma'anan abin a hadisin da ya ce mafi kyawun aikin mumini shine jiran faraj, shine sauraron faraj. Wannan hadisin yana magana akan cewa mafi kyawun aikin mumini ya jira faraj, kuma wannan farajin shine jiran bayanan Imam Mahdi. Kuma ya ake jiran bayanan Imam Mahdi? Ana zaunawa ne a ta zikiri a ta jiran Imam Mahdi? Za ka yi aiki ne in line with aikin da Imam Mahdi zai yi in ya zo. In ya zo dama kai mabiyin shi, ba kana jiran ya zo kai mashi biyayya ba. In ya iso dama kai mabiyin shi ne, ba kana jiran ya zo kai mashi biyayya ba. To yanzu abin da muka samu kanmu a ciki shine mafi yawancin mu ba mu ma fahimci ina aka dosa ba. Yanzu ayyukan da muke yi muna yi ne a matsayin aikin intizarul faraj, muna jiran bayanan Imam, kuma muna fatan ya zama mu Allah zai amfani da mu a yayin bayanan Imam. Muna fatan ya zama cewa mu ne za mu yi wannan aikin. Sai da haka nan in ka zabura ka motsa, ba idan Imam ya zo dama kai ma'aikaci. Amma idan ya zama cewa kana zaune ne, ko kuma kana cikin ma'aikata kana kawo zagon ƙasa, ko kuma kana kawo wani problem, kaga kai kuma zai zama cewa ban san ya zan kira ka ba.
To akwai buƙata mu fahimci wa'annan abubuwan wanda ni zan ɗan taɓa su kaɗan. Dama in muka na ce mu fahimci wajibinmu na biyayya ga Allah da Annabi da sauransu, wannan duk ba wani abu ba ne wanda yake sabo a wajenmu. Sannan mu fahimci ma'anan bara'a da wila'a. Na san an sha jin jawabai akan wannan. Duk wanda bai da wila'a, ba ma batun an tsakaninmu ba, in ya mutu ya mutu mutuwan jahiliya. To kaga in baka da wila'a, baka da saiti, kuma in baka yi bara'a ba, kana da ragowar loyalty to azzalumai, ko kana da ragowar loyalty to a wani abin da yake ɓangare na zalunci, ko kana da ragowar bukatuwan wani abu. Misali, kana da ragowar bukatuwan Allah wata rana ya sa kai ne gwamna ka saci kuɗi, ko kana da ragowar bukatuwan Allah ya sa kai ne ma ɗan kansila kaɗan na kaɗan wawuri wani abu, ko kana da ragowar bukatuwan wani abin da yake a cikin system ɗin na zalunci, shikenan ka automatically ka yi going astray. Kuma mu fahimci concept ɗin wila'a.